Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wai me yasa ba ku da adalci, ba ku da tausayi? Yanzu inda ƙanwarki za a kai ko gida nawa za a kai ko ma nawa za ta tarar ke ce a gaba ƙirjin biki da raba anko da waye, amma za a kai miki abokin zama kina gida mun nan.
Dan darajar Annabi Muhammadu manzon Allah kar ka min kishiya. Dan girman Dan Allah. Dan girman Allah ka rufa min asiri, kar ka min kishiya. Dan Allah ka rufa min asiri.
Yin kishi na
Assalamu alaikum.
Dan girman Allah kar ka fita, dan Allah na shiga uku na lalace.
Hajiya Lantana? Lantana? Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir. Lalle wannan al'amarin ba tabbas a cikinsa. To me yake faruwa ne haka? Lantana? Dan Allah ki mun bayani me yake faruwa ne? Kwal ubancan. Eh, to dole mu shafa kanmu ruwa. Me maganin ma kenan? Yau al'amarin ya bi ta kanta? Taɓi igiyar ruwan ta yi gaba da ita. Wa iyazu billahi.
Ya mai sa a tuna Allah. Lantana? To, Allah ba mu alheri. Na wuce, Allah ya kyauta.
Alhaji, Alhaji, dan Allah ka tsaya ka ji. Ka tsaya mu gama maganan nan a nan dan Allah.
To ina ji.
Haba Alhaji. A ce babban mutum kaman kai, matarsa tana wurin 'yan sanda cikin barayi da 'yan fashi da makami a ciki? Alhaji, ai bai kamata ba.
Ah, to ai abubuwan da suka aikata ya fi na waɗannan da kike lissaftawa. Ke yanzu ko tunanin ma halin da suka so saki a ciki ba za ki yi ba? Haba Mero.
Alhaji, wallahi in dan tani ne ni na yafe musu. In dan tani ne ni dai Mero, to wallahi na yafe musu.
To in ke kin yafe, shi malam ya yafe ne?
Haba Alhaji, ni ma na yafe balantana Abu Humaira, malamai magada annabawa.
Ke kuma fa me haka?
Tambaya kake meye dalilin kukanta? Ai ka fi kowa sanin dalilin kukanta. A ce mahaifiyarta da ɗan uwanta suna police station? Cikin mutanen da basu kamata ba, ta yaya yarinya ba za ta yi kuka ba? Kuma wallahi barka ji Alhaji, idan har ba a dawo da Hajiya cikin gidan nan ba, daga yau ni ma zan ɗaura zidda hawaye a cikin gidan nan, kun babu wanda ya isa ya tsaida shi. Alhaji, magana fa nake yi. Labila, jira ni ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya kara. Alhamdulillah. Lafiya ƙara. Alhamdulillah. Madalla. Yau sannu. A ɗan ƙolo, ba za ku zauna zaman karatun nan ba. Zuwa za ku yi ku je ku yi wa mana kirare. Domin ɗan abincin da za a dafa da daddare ma ba mu da itacen dafa shi. Kuma ba lalle ne sai kiraren ba. In an samu manyan itatuwa da kuma kara sai a yi mu a kawo musu. Eh, ku ajiye alluna. Abu Umair, ana yin wannan hatin ko?
Ya kan maka Allah, hatima ake za.
A alhamdulillah. Insha Allah akwai wani hatimi da nake sa ran zan baka shi. In Allah da eh masha Allah. Malam Isa. Allah za mu ɗan gana. Eh, za mu gana. Wani ta magana ne. Abu Humaira.
Na'am, akan Allah.
Ba wani abu ne yasa na sallami ɗaliban nan suka bar karatun nan ba, sai dan ina son yi wata magana da kai.
Na'am, akan Allah.
Alhaji, dan Allah ka tsaya ka ji mana.
Kin ga Mero, koma cikin gida ki bar ni da hankali na, na san abin da nake. Ki haƙuri.
Alhaji, ban ce maka baka da hankali ba. Kuma sannan ban ce baka san me kake yi ba. Amma ina so ka fahimta cewa Hajiya fa uwar gidanka ne. Sannan kun kwashi kusan shekara 30 kuna tare da ita. Na kuma tabbatar bata taba maka kuskure irin wannan ba. Alhaji, kai mata uzuri mana saboda wannan abin da ta yi. Kuma sannan Alhaji, Hajiya fa uwar 'ya'yanka ne. Komai lalacewa 'ya'yanta za su so su zauna a kusa da uwarsu. Idan fa zuciya ta ruɗe ka Alhaji, ka aikata wannan abin da kake tunani, wallahi yawo za a dinga yi da kai a gari, ana yama ɗiɗi da kai, ana faɗan ƙarya da gaskiya akan wannan zancen.
Mero, zan je in san yadda za a yi a cire su yanzu yanzun nan. Zan tafi.
Alhamdulillah.
Amma ina so ki sani, ta bawa ba za ta taɓa dawowa gidan nan ba. Ki sa a ranki haka, domin ba na son wata magana ta taso wace za ki zo ki yi min magana kuma a kai. Zan yi saboda 'ya'ya.
Nabila, ki yi haƙuri. Insha Allahu za su dawo.
Umma Mero, dan Allah ki roƙa Abba ya maido Umma gida.
Ina hango akwai rashin cancantar zamanka a nan tsangaya tare da ni. Sannan kuma akwai cancantar ka koma gida, ka wanke mummunan zargin da mutane suke yi maka a cikin idanuwansu. Sannan kuma ka yaye wa mahaifanka mummunar ƙyama da zargi da jahilai za su yi musu.
Akarmakallahu, Allah ya wa mahaifina rasuwa. Rabbi rahamhuma kama rabbi yani sagira.
To shikenan, mahaifiyarka ba?
Mahaifiyata tana nan da rai, akarmakallahu.
To ka koma wajenta. Dalili shi ne, idan ka bar ta baka koma wajenta ba, baƙin cikin rabuwa da kai da kuma masifar da mutane suka kimsa mata a cikin zuciyarta na mummunan zargin da suka yi maka zai iya haifar mata da wani ciwo.
Akarmakallahu, da izinin mahaifiyata ne wannan hijirar.
Eh, Abu Humaira, da izinin nata kai wannan hijira, ai ba za ta hana ka ba. Duba da irin soyayyar da take tsakanin uwa da ɗanta. Kuma kar ka manta cewa ita yanzu duk wani haƙƙi naka da ta ɗauka ta sauke tun da ka kawo yanzu. Yanzu kai ne ake buƙatar haƙƙinta a kanka. Duk wannan karatun da kake yi, duk wannan biyayyar Allah da kake yi zai zama haba'an mansuran matsawar baka koma kai wa mahaifiyarka biyayya ba. Kawai wannan ta yarda ne amma ba hazzuci ba. Lalle, lalle, lalle ka tattara ina ka ina ka ka koma inda ka fito. Ba za ka samu aljannar Ubangiji ba komai karatun da kake yi, komai biyayyar da kake yi, komai haƙurin da masifar da ka yi, sai in ka koma ka bi tafin kafar mahaifiyarka. Komawarka ta zama wajibi. Allah ya sauka.
Amin.
A'a. Iko sai Allah. Haƙiƙa na ga tashin hankali. Kai! Wannan abu da mamaki yake. Wato asirin irin su Lantana ma yana karyewa? Na je na samu Lantana, wannan mijin nata yana ci mata mutunci. Ko da yake na san ta sha wuya kafin ta samo shi, tun da dama ɗan bala'i ne. To asiri dai na ga alama ya karye. Dan ƙare. Babban magana. Ta ce. Ai ko dole a canza wa gyambo ƙafa. Lalle ko idan ido zai ɓata sai dai ya ɓata a tsakiyar kai. Gidanmu ƙyaƙyas zan koma, tunda ita nata Lantana yana karyewa. Caɓ. Wannan abu da mamaki yake. Saboda ba zai yiwu ba, kana tufka ane maka warwara, kana naka shirin can kuma ana warware maka. In ka shirya nan can kuma a rushe ma. Wannan algungumar da ta samu waje ta baje da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi ranka ta kaf sun zo sun tare a gida. Ne ina nema in tashi a tutar babu. Ka auri mutum tun ba shi da komai ya zo ya yi kuɗi, wata ta zo ta mora. Ai ba zan lamunta ba, ba zan taɓa yadda ba. Ai dole ne in koma gidan mu ƙyaƙyas. Wajibi farilla. Gidan baban Auwal.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu an su ne.
Ana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mando.
Da baki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now they advance to be realm.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa. Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana. Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam Musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba. Babu wata matsala.
Surbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mu nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK.
Screenplay and assistant director Chelsea.
Za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
mu. Ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV.
This movie will come to you on every Saturday, 8 p.m.
Alhaji, barka da.
Yawa, sannu.
Ba wai mun hana ba da belin ba ne. Abin da suka laifin da suka aikata ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. Yau ko da a ce waɗanda aka yi wa sharin sun yafe, to gwamnati tana da nata hakkin.
Gaskiya ne, DPO, na san haka. Shi yasa na nemi alfarma a bani belinsu. In ya so duk lokacin da kake buƙatar su kawai kai mun waya sai su zo.
Abu ɗaya ne kaɗai da za su yi mana, Alhaji, mu ba da belinsu.
Menene abin, DPO? Faɗe shi ko menene, in Allah da zan yi shi.
Ba magana ce ta kuɗi ba, ai shi beli kyauta ne. Abu ɗaya ne, Alhaji, su faɗa mana waɗanda suka sa su wannan aikin. Shi ne za mu iya ba da belin nasu.
Na goyi baya, DPO, saboda abin da ya mun ciwo shine yadda suka sa ƙatti suka cicciɓi matata suka kai ta kan gado kuma suka haɗa ta da wani ƙato. Wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Matar da nake so nake ƙauna. Kai.
Wallahi ne Alhaji, gwanda a kai ni kurkuku da wannan buƙaƙen maganganun da ake gaya mu.
Baki aikata ba ne? Ka ji wannan matar fa? Saboda baƙin kishin da take da shi fa duk shi yasa waɗannan abubuwan suka faru. Inda ta zauna ta haƙura ta yi aiki da hankali ba abin da zai faru. Amma DPO, sun faɗa maka su waye suka yi wannan aika-aikar?
Ai Alhaji, a halin da ake ciki yanzu ma ba mu ma bincike su ma tukunna.
Shikenan, sai a fara binciken su. Idan sun faɗa sai a yi maganar belin. In ko ba su faɗa ba, ka ci gaba da riƙe su a nan.
A'a, a'a Abba, wallahi zan faɗa don ba zan bar mahaifiyata ta kwana nan ba, zan faɗa duka.
Kai Ahmed, wai baka da mutunci ne? Ka san inda zaka same su?
Hajiya, idan ma ban sani ba, ai Umma Balki da ta hayo su duk ta san yadda da suke ayi.
Ashe Balki ce ta kintsa duk irin abubuwan nan da yake faruwa? Za ta aika. Wallahi za ta aika.
Amma Ahmed, ka cika marar mutunci wallahi.
To Hajiya, dan Allah yanzu kina jin daɗin yadda muke zaune a nan uwa da ɗa? Ba gwanda tona asirin kowa ba ma inda yake zaki fita.
Alhaji, wace ce Bilki?
Ai ranka daɗe, wata tantiriyar mata ce. Ba ta da wani aiki illa sharri, tuggu a matsayinta na mace. Ita duk ta kintsa mata duk wannan abubuwan da ya faru. Wai ita 'yar uwarta. Sai ka ce aurensu su biyu nake yi. Duk abin da ta faɗa mata da shi take aiki.
Ni gaskiya Alhaji, kakka aibata min yan uwa.
Shikenan. Amshi wannan.
Takardar me Alhaji, cak ne?
In kika buɗe za ki gani. Ko cek ne ko ba cek ba, in kika buɗe za ki gani. Kuma kuna gamawa yanzu ku biyo ni.
Kishiyata. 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 Kishiyata, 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 kishiyata.
Wancan aikin da na ya daɗe yana min amfani, saboda ya shekara 10 ko maganar aure baya yi. Saboda malamin da ya aikin ya tabbatar min da cewa Shi da ƙara maganar aure kam sai dai a lahira.
To yanzu me kike so a miki anan?
Duk da na hana shi ƙara aure, amma hakan bai hana kyara ba da zagi da cin mutunci. A taƙaice dai ina so in mayar da shi kamar ɗan kwaikwayo na, sai abin da na ce masa shi zai yi. Irin biyayyen nan da na ji labarin mijinki na miki, irin wannan lakanin nake so a bani lantana.
Okay. Zan baki. Amma sai kin kai ni gurin wancan bokan da ya hana mijinki aure.
Shikenan, zan iya raka ki ma da kaina, amma sai kin bani abin da na zo nema wajenki.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu kan babu kayan haɗin, amma gobe insha Allah zan haɗa miki komai da komai.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya dai ina ta sallama kuma baki amsa min ba.
Ban ji ba ne.
Baki ji ba? Me yake damunki?
Ta wargatsa mana gida. Ta rusa farin cikin iyayena. Ta kawo ruɗani mai yawa a cikin dangina.
Wace ce?
Wa kuwa banda Mero, banza ƙazama.
Kinga. Ki daina zagin Mero. Duk lokacin da kika zage ta, ba na jin daɗi.
A haba. Ai ban san baka jin daɗi ba. Da na ƙara gishiri akan zagin da nake mata, jaka 'yar iska.
Kar fa ki manta, Mero ita ce uwar 'ya'yana. Kuma duk lokacin da kika aibata ta kuma kika zage ta, ina jin wani irin raɗaɗi a cikin zuciyata.
Ƙarya kake yi. Ka fito fili ka faɗa min cewa kana son ta har yanzu a cikin ranka. Bari in faɗa maka, Mero ta bar gidan nan har abada kuma ba za ta taɓa dawowa ba.
To in bata dawo ba ai kin san inda take ko?
To sai me? Ai ni zamanta a can ya fi min nono fari a wurina.
To, sai na dako? Ba wani sako? Ok, to ba problem kenan.
Allah ya kiyaye.
To amin su ma'an.
Daddy, in za ka dawo ka min da pizza.
Zan miki oda online. Za su kawo miki har gida.
Yawa Daddy, na gode.
Amin su ma'an. Ba wani sako kuma?
Subhanallah, Hajiya ce tare da yin sanda.
Yan sanda kuma gidana?
Na shiga uku na.
A dakta, maganar nan ba ta nan ba ce, mu shiga ciki. Kai da kai ku jira ni, Hajiya mu je ciki.
Wallahi tallahi Uzairu, ina da na sanin auren Husna. Kawai tsaftar muka bi, amma kwata-kwata wannan yarinya ba ta da ladabi, ba ta da kunya. Ga rashin kunya tsiya. Tsaftar kawai muka na aure ta wallahi.
Gaskiya ne. To ai kaga ba mu binciki wannan ba lokacin da kake neman aurenka. Saboda idan mu gaba ɗaya shaf ya rufe.
Haka ne. Kuma kaga duk rigimar mai rufa ba ta sa in sa da ni. Ba na faɗan magana ita ma ta faɗa mun, sai da ta zina ce zan ƙara aure. Shi ne ta fara muka fara rigima da ita. Amma wallahi tallahi ta fi ta ladabi.
Haka ne. Yanzu Ni dai Jamilu gani nake wallahi kamar nan gaba za ka ji haushi na akan wannan magana.
Uzairi kenan. Wato a rayuwa duk mutumin da bai yarda da kaddara ko ta alkhairi ko ta sharri ba, to kowane ne ya taɓe. Allah ya kan jarraba ka domin ya ga ya za ka yi. Kowa ba kai Uzairu, lallai Husna ce ta zama matata. Dole ce ta zama matata. To saboda haka me zai sa ka ce wai ka mun laifi? Ba wani laifi da ka mun.
To amma ni dai to ka yi haƙuri don Allah.
Ba komi ya shige, ba komi.
Wai ni dama ina son tambaye ka. Wai me dalilin da yasa ka ce raka ka gidan ya Nasir?
Uzairu, yaya Nasir ya fiye faɗa. Abin da yasa na ce lallai sai mun ji tare da kai. Ganin idan ka zai sa ya sassauta mun faɗan da zai mun. Gaskiya.
Ka manta ya Nasir, to ai da ni da kai duk ɗaya ne a gurinsa. Dan haka ba wani sauran sassautawa da zai.
Haka ne. Duk ɗaya ne, amma kuma ai wuta ina karɓar wuta a wurinsa ba. Mutumin nan ya fiye faɗa, yana da faɗa sosai.
Wato Jamilu, irin su yaya Nasir aka rasa a cikin al'umma, shi yasa kaga mutane duk sun zama ba su da kirki.
Haka ne, amma dai ni gaskiya wallahi ko gidansa zan shiga wallahi gaba na faɗuwa ki duk duk haka ji ba gaba na yanayi. Allah wallahi.
Ya sai ka ta bani dariya, sai ka ce ƙaramin yaro wai baka son faɗa.
Ba wai bana son faɗa ba ne ba. To gida faɗa kuma waje faɗa, ko da kicin din ma gida ne. Gida na in yi hayaniya, sannan in nazo kuma gidan wurin yayana kuma ba sauƙi. Ai dole ya riƙa jin ba daɗi ai.
Ta bature ya ce home and away din
Shine ai wallahi.
To Allah ya ci gaba da dafa mana baki da.
Ofisa, ka san dalilin da ya sa na ce mu shigo daga ciki saboda makwabta da magabta. Abin yana buƙatar sirri haka.
Haka ne. Yanzu ke Hajiya, ba maganar ɓata lokaci, mu je ki nuna mana gidansu ko maɓoyarsu, domin sun tabbatar min da cewa yaranki ne, kin san inda suke.
Yaya, yanzu haka za mu yi da ke? Sheri za ki mini?
A'a Bilki, ba ni na faɗa ba, ɗanki ne gashi nan. Shi ya faɗa.
A yanzu ba mu da lokaci, ki tashi mu tafi, amma kafin mu tafi ki ba mu lambobinsu domin hakan zai taimaka mana wajen gudanar da bincikenmu.
Bilki, yanzu da hankalin ki kika sa aka yi wannan ta'asar?
Dakta, wallahi ƙarya ne, ban san komai a kai ba, sheri suka min.
Duk cikin su ba wanda zai miki ƙarya. Tabbas kin aikata wannan abin da ake zargin ki da shi aikatawa.
Dakta, ka yi haƙuri.
No, no, no. Ba ni zaki ba haƙuri ba. Ki je ki samu waɗanda kika zalunta. Officer, continue with your assignment. Ni zan tafi asibiti wajen aiki.
Ba matsala. Ah, yanzu abin da za a yi, za ki kai mu gurinsu.
A'a, ba sai abin ya kai ga haka ba. Zan kira babban su in zaɓa mana location, in ya so na kira ku.
Good of you. Hakan ya yi kyau. Ki kira su, in kin kira su suka baki location sai ki kira mu ki gaya mana. Mu mun san yadda za mu yi da su. Yes. Za mu iya tafiya ko?
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya, kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tabbas ingantaccen magani sai waran Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Wa alaikum assalam. Yawa sannin ki da zuwa. Lafiya lau, ya kike?
Yanzu Anti Rukayya, yanayin yadda kike sangantar da 'ya'yan nan, ba kya tunanin idan mahaifiyarsu ta waiwaice su, ya yanayin shakuwanku zai kasance?
Amma ban taɓa tunanin zaki wannan magana ba, domin ɗa na kowa ne. So ina gani dan na riƙe su ai ba wani abu ne ba. Kowane lokaci iyayensu za su zo su ɗauke su, ba laifi ba ne.
Anti Rukayya, ba za ki bar su su ci abincin da hannunsu ba har sai kin ba su a baki?
Saboda ba na son su ɓata jikinsu, shi yasa nake ba su da kaina.
In ka ji kira an samu.
Kura.
Ranki ya faɗi kawai aikin ki Hajiya, ba ki da matsala. Ya batun wancan aikin ne? Na ga kawai sai yawo yake a wayoyin mutane. Kai, na gode wa Allah da ya mun zuciya marar tausayi. Amma da na ga Ustaz ɗin nan sai a hankali. Kin san da zuwansu ne?
A'a, ban san da zuwansu ba.
Ƙarya kike, ta yaya za a ki ce mun baki san da zuwansu ba? Ni za ki tona wa asiri? Ni za ki haɗa da 'yan sanda? Wato an ci moriyar ganga za a yada koranta. To wallahi ƙarya kike, baki isa ba. Wallahi duk sai na faɗi irin abubuwan da kika samu muka yi, dukkan sai na faɗa. Kuma duk wani aiki da kika sani wanda kika samu na rashin gaskiya duk sai na tona asirinki. Duk sai na faɗa wallahi.
Wallahi ba yadda na iya ne Kura, ka taimake ni ka rufa min asiri don Allah.
Ni zan rufa miki asiri kuma ke ki tona min asiri? Ta yaya zan rufa miki asiri? Wallahi ba zai
Under arrest. Fito, fito, fito.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Abba, ka dawo?
Na dawo, na dawo.
Alhaji, haka dawo?
Eh.
Ina yayin take?
Haba Mero. Na fi gaya miki ba za ta dawo gidan nan ba kafin tafi, ko ban faɗa miki ba?
Alhaji, ban gane ba za ta dawo gidan nan ba.
Eh, saboda na sake ta. Na mamaki.
Alhaji, saki kuma?
Eh.
Alhaji, saki nawa kai mata?
Saki ɗaya na yi mata, amma ya fi ukun wani. Kina ji ko Nabila? Na san cewa dole ne ki kuka saboda mahaifiyarki ce Nabila. To amma na san kina da hankali, za ki iya tuna irin laifin da ta aikata wanda ko a shari'a ya kamata a sake ta. To ga Mero, ina so ki riƙe ta a matsayin uwa saboda tana da kyawawan halaye. Kin ji ni ko? Ki mata biyayya iya yadda za ki kafin mu nemo Abu Humaira in ɗaura muku aure tare da shi. Kin ji abin da na faɗa?
Ki yi haƙuri Nabila, ki daina kuka, kin ji?
Umma Mairo, yanzu shikenan. Abba ya rabu da umma na. Ba ta nan za a yi biki na.
Kin ga Nabila, ki yi haƙuri, insha Allah mahaifiyarki za ta dawo cikin gidan nan. In Allah yadda kuma za a yi bikin ki tana nan. Zan je zan dawo da ita in Allah yadda nan kusa ma ba da jimawa ba.
Umma Mairo, ta ya za ki iya da umma na cikin gidan nan?
Ke dai kawai ki bar min komai a hannuna. Ki daina kuka, kin ji?
To Jamilu, ina ganin me zai hana idan kana ganin gidan naka da matsala, yaran su zauna a nan, ni a Ka bani su sai in je gidana da su, ba komai, zan yi riƙe su, ban da dama.
Ai in dai har ne haka yaya Nasir kuma ya sani, to gaskiya sai dai buzuna in ka san shi da faɗa.
Kuma ka san bayan da za a yi a ce an yi hakan bai sani ba, dole sai ya sani.
Gaskiya dole in ƙara aure.
Kuma?
Ƙwarai kuwa. Shi ne kwanciyar hankali na, saboda wa'in yaran zan iya komai a kansu.
To, wayannan fa?
Ba ki gane su ba ne?
Na gane su. ‘Ya'yan Mira ne, wacce ta yi sanadiyar rabuwan iyayena.
Rabuwar iyayenki kuma?
Ta sa abbana ya saki Hajiya, ko yaji bata taɓa yi ba. Amma daga shigan Mira wannan gidan, munafuka, muguwa, azzaluma, ta sa ya sake ta.
Alhaji ya saki Hajiya?
Kaga kuwa ba zan taɓa riƙe mata yaranta tsakanin da Allah ba, domin ko ba zan yi ma ƙarya ba.
Ke Mero, wai me kike shirin yi ne? Ina za ki je?
Gida zan tafi.
Akan wani dalili?
Akan ka saki Hajiya. In ko ka ga na zauna a gidan, to dawowa da Hajiya kai.
Amma Mero, kin san me kike yi kuwa?
Na san me nake yi, Alhaji, kuma abin da nake yi ka san shine daidai.
Kin ga, saurare ni. Ta bawa sharri take nufin ki da shi. Ta so ta raba ki da mijinki kuma ta ɓata sunanki a idon duniya.
Ai na yafe mata. Tunda dai Allah ya wanke ni a idon duniya kuma asirinta ya tono.
Amma duk da haka kike so ki ci gaba da zama da ita?
Alhaji, ina son ka ne tsakanin da Allah. Kuma ina son yaron ka su rayu cikin farin ciki. Ina son gidan nan ne ya kasance tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu tsakanin da Allah, Alhaji, dan Hajiya ta bar gidan nan in kasance ina shewa ina jin daɗi kenan? Me riba ta to a ciki? Zan zauna ne a cikin gidanka, zan rayu da 'ya'yanka. Kuma har abada abin da za su dinga kallo na da shi kenan. Alhaji, na tabbatar inda dawowa da Hajiya a cikin gidan nan zai zame maka illa. Kai ma ka san ni ba zan matsa maka cewa in baka shawaran ka dawo da Hajiya ba.
Mero?
Na'am, Alhaji.
Dawowar Hajiya gidan nan ko bai zama illa gare ni ba, ina tsoron zai zama illa a gare ki.
Alhaji, ka daina faɗan irin wannan abun. Ka faɗi alkhairi kawai, me yasa kake mana baki?
Na riga na faɗa miki, kada wata rana ki zo kina da na sani.
Alhaji, addu'a kawai za ka yi mana. To ba ma wannan ba, yaushe Hajiyan za ta dawo?
Ba yanzu ba.
Au? Au? Haka ne.
Dodon mai karo in isa, babu irin gida na zo, ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku ji mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma.
Masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final! Kai Madugu! Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so ke ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq.
Wallahi mama ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.